A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 20 ga watan Rabi'u al-akhir, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da kalandan Nasara 'yan mishan 4 ga watan 11 miladiya 2023. Wannan shine darasinmu na farko a cikin littafinmu da za mu fara karatunsa a yau, Adabun Nufusi, na babban malamin addini al'imamu alhafizu Abubakar Muhammad bin al-Hussein bin Abdullahi al-Ajurri, bin Abdullahi al-Ajurri, wanda littafi ne wanda Abu Ubaid Mashhur bin Hassan al-Salman ya yi ta'aliki a kansa, kuma ya takharijin hadisan da shi Malam Abubakar bin Muhammad bin Hussein ya kawo a cikin littafin, da wasu atharai da aka samu daga ainihin sahabbai. Kamar yadda muka sani, idan za a karanta littafi akan so a san wane ne mawallafin littafi. Wannan zai ƙara sa maka shauƙin san ka karanta littafin da abin da aka rubuta da abubuwan da ake so kai mai karatu ka fita da shi. Wannan littafi da za mu yi karatunsa littafi ne mai daraja ƙwarai da gaske, saboda littafi ne da zai yi ƙoƙarin ya nuna maka wane ne maƙiyinka a haƙiƙa. Dukanmu mafi rinjayen waɗanda muke ɗauka maƙiya, mu yi faɗa da su da dukiyarmu, da mulkinmu, da ƙarfinmu, da mulkinmu, to akwai wani babban maƙiyi wanda muka yi mai shimfiɗa na tabarma, muka sa mai fulo, muka sa mai AC, muka ba shi gurin zama. Kuma wallahi tallahi shi tsiyarsa ba ya hallaka ka a duniya ba, har lahira, wanda shi ne babban maƙiyinka. Wannan maƙiyi ba kowa ba ne face ran da ike jikinka. To amma bari mu karanta tarjama na shi Malam Abubakar Muhammad bin Hussein. Da farko dai muka ce, man huwa al-imamu al-Ajurri? Wane ne wannan malami da ake kira da al-Imam al-Ajurri? Ismuhu wa nasbuhu, cikakken sunansa da kuma dangantakarsa, saboda a san ka a san sana'arka, a san ka a san gidanku, ku suwaye. Huwa al-imamu al-hafizu ath-thabtu an-nihrir. Shi wannan malami ana kiran shi babban malami ne al-imam. In kaji an ce al-imam, to malamin da ya kwankwada yayi tatul, amma ba da giya ba, da ilimi. Kun san akwai malam, akwai malo, akwai malum malin, akwai muna malam, akwai shedan, duk a sahun malamai. To shi wannan malami ya kai matsayin imama wadda ake bi ake koyi da shi. Alhafiz, mahaddacin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ji an ce wa malami alhafiz, to ya haddace hadisai sama da 1000 a ƙwaƙwalwarsa. Athabt, tabbatacce a haddansa. An-nihrir, haziki mai hankali. In ka ji an ce an-nihrir da larabci, shine mai ƙwaƙwalwa wanda ike da basira da kaifin basira da kaifin hankali. Wa baharul ilm, tekun ilimi. Sahibu sunnatu al-athari, Ma'abucin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azzajir bil fadlil ghazir, sannan mai kwaba ko kace mai tsawatarwa, mai jan kunne da ainihin wato duk abin da ya shafi falala wadda take gwaggwaba mai yawa. Al-muhaddithul faqih, gashi malamin hadisi, gashi malamin fikihu, al-qudwa kuma abun koyi. Abubakar Muhammad bin al-Husayn bin Abdullah al-Ajurri al-Baghdadi, dan Bagadaza. Maka da Hausa ka ji da kyau. Eh, ba Bagadaza ake cewa ba malam Bahaushe, Bagdada. Shine babban hedikwatan ƙasan Iraki kenan ko? Yace wal ajurri bi fatahi awwala, idan aka yi wa wato farkon fataha mamdud, aka ja alif din a wa dhammal jim, da yawa jimin din damma, wa kasarin ra'al mushaddada, da yawa ra'un mai shadda kasara, sai zama al'ajurri. Nashbatun, nisbatun ne ba nashbatun ba, kuskure ne wannan. Nisbatun ila qarya. Wannan kalma na al'ajurri ana dangantawa ne zuwa ga wani ƙauye min ƙura Baghdad, daga ƙauyukan Baghdada. Yuqalu laha al'ajur, sunan asalin garin kenan. So sai aka yi mai nisba ake cewa ajurri. Kamar yanzu sai a ce da kai Mina, sai a ce Minawi, Kanawi, Sokotawi, Gombawi, Nufawi, Gwarawi, Hausawi, Fullata, Fullati. Ina fata kun fahimta. To sai ake danganta shi zuwa ga ƙauyensu na al'ajur, sai ake ce mai al'ajurri, ma'ana mutumin ƙauyen Ajur. Wa darbul ajurri mahallatun kanat bi Baghdad min mahali nahari tabiqin bil janibi al-gharabi. Ita wannan ƙauye na al'ajur hanya ce, ko ka ce wani ƙauye ne da ta kasance a Bagadada a kusa da gaɓan teku ta ɓangaren yamma da Iraki. Sakanaha ghairu wahidin min ahli ilmi, malamai da yawa sun zauna a garin. Wa huwa al'ana kharabun, amma yanzu garin ya zama kufai. Kufai ake cewa ko kufai ne Hausa? Kufai ko kufai. Me kufai to? Inda ba kowa. Inda ba kowa. Yawa an zauna an tashi, yanzu babu kowa a garin. Allahu akbar. Wa huwa al'ana kharabun. Qala hu Yaqutu al-Hamawi. Malan Yaqutu al-Hamawi sunan mutum ne, shi ya faɗa fi Mu'jamil Buldan. Yana da wani littafi mai suna Mu'jamil Buldan. Duk wasu garuruwa sai kamus ɗinsa, yayi sunansu gaba ɗaya. To a cikin littafin shi malam Yaqutul Hamawi ya faɗi wannan bayani. To wannan shine Imamu Abubakar, mauluduhu wa nash'atuhu, haihuwarsa da tasowarsa. Nasha'a bi darbil Ajurri bi Baghdad, ya rayu ne a garin Ajur da ke Bagdada. Nash'ata man yarju, irin tasowan mutumin da ike fatan tijaratan lantabur, yayi kasuwancin da babu asara. Shi irin tasowan da yake nan, yayi kasuwancin da babu asara. Wani irin kasuwanci yayi? Fabakkara ila majalisi ulama'i baldatihi, yayi sammako, yayi marmaza wajen halartar majalisun malaman garinsa. Duk malami, duk ɗalibi mai koyon ilimi yana farawa ne da malaman garinsa. Sai ka ƙure su, to sai ka tsallaka, haka ake yi. Amma Kai baka gama da nagarinku ba, ka je kana tsallake-tsallake. Shi yasa kaga duk abin yanzu ya zama duk cuwa-cuwa da shirbati, saboda karatu ne na kwali. A ce maka doktor, don an faɗi doktor me yake nuna? Kai baka zauna a gaban malami aka karantar da kai Sahihul Bukhari tun daga farko har ƙarshe ba, Sahih Muslim tun daga farko har ƙarshe, Sunan Abi Dawud. Wallahi ina gaya maka zaka tara malamai da yawa, wallahi ba su zauna a gaban malamai an karantar da su ba. To amma tun da zamani ne na baki, ka san yanzu malaman gindin lasifika sun fi yawa, da kyamara. Tun da yanzu ana zamanin social media, kowa ya kafa kyamararsa ya faɗa abin da ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ya ɓata ya ɓatar. To shi ya fara karatu ne a gaban malaman garinsu. Kuna fahimta ai? Wa huwa yatlu, Allahu akbar, kullun ga addu'an da yake karantawa, Allahumma barik li fil ghuduwi wal bukuri. Ya Allah ka samun albarka cikin sammakona da yammatata. Haka magabata suke, in za su je neman ilimi sukan yi ma sadaka su ce Allah ka rufe min aibin malam. Saboda in kana ganin aibin malami to ilimin ba zai albarkace ka ba, zai maka albarka ba, zai maka albarka ba. Da ne aka yi karatu ilimi da tarbiyya, to yanzu ilimin ake koya babu tarbiyya. Shi yasa kake ganin yanzu sai ka koyar da ɗalibi kawai ya samu opportunity, ya hau haura ya hau haura, sai ya dawo ya ce duk malaman garinsu jahilai ne, ba wanda ya iya shi ya iya. To ko kuma mutane tunda yan abu ya rima a sha kiɗa ne, shikenan sai a mara masa baya. Allah ya kyauta. Wala zamal hishma wal waqar wal wara al matin. Wannan malami a rayuwarsa ya lazimci kunya da natsuwa da tsantseni mai ƙarfi. Mutum ne mai matuƙar tsantseni. Wasalaka fi zuhudi wal ibada, ya shiga tafarkin wato zuhudu, wato ba kamar da kuke cewa gudun duniya ba. In ka gudu a duniya ka je ina? Ai gaskiya ne. In ka gudu a duniya ka je ina? Ai zuhudu shine ka bar abinda ba zai amfane ka ba a duniya balle lahira. Wannan shine zuhudu. Amma ba ta akai ka zama katotan kazami ba. Kaga malami baya wanka, ya sa riga ɗaya sai ta yi wata 5 a jikinsa, yana tsami, ya ci goro, yana zama a tabarma, cika mai gudun duniya. Ƙarya ike yi. Ai ba aibi ba ne jirgi ya yi tafiya a kan ruwa, haka ne? Amma kowa ya yarda aibi ruwa ya shiga cikin jirgi, don za a samu matsala ko? Kenan ba aibi ba ne maraya a duniya. Me aibin? Duniya ta shiga zuciyarmu, shi ne aibin. Amma ya za a yi ka a guri a ce a nan za ka rayu, kuma a ce kar ka rayu, kar ka ci beta, kar ka sha beta, kar ka sa beta, kar ka hau beta. A wallahi sai dai in babu kuɗin. A wallahi in babu kuɗin wannan wani abu ne daban. Saboda haka ya Alhaji, kana da kuɗi, ci mai kyau. Wannan alama ce ta ka godewa Allah. Mutum nawa ya hana su ya baka? Mutum nawa ya hana su ya baka? Kuma sannan rayuwa ba ta da tabbas, in yau kai ne gobe ba kai ba ne. So ka iya amfani da damanka, yawa ka ci, ka sha, ka yi sadaka, ka gina lahira, ka ce alhamdulillah, Allah ƙaro. Kun fahimta ai? Sannan ya ce sunanu as-sadati as-salifi, wato ya bi tafarkin as-sada, shugabanni, as-salifi na magabata. Wajadda fil qiyami, ya jajirce wajen tsayuwa, fi jawfid dayaji, a cikin duhun dare. Shine addayaji, jam'i ne na adduja. Adduja shine duhu. To malamin ya jajirce wajen tsayuwan dare qanitan, yana mai bautar Allah. Yatlu bi lisani tadhalluli, yana karanta alqur'ani da harshe na kankanta kai da tawalu'u, wal i'tizar, da ba da hanzari a wurin mai qur'anin, Warraja, kuma nan take yana fatan samun rahama da albarkan mai alkur'ani. Shine yake cewa ittakhidh ta'atal ilahi sabila tajid al-fawza bil jinani wa tanju wa turikil ithma wal fawahisha turra yu'tika Allahu ma tarumu wa tarju. Yata ittakhidh ta'atal ilahi sabila, ka riki tafarkin, ka riki da'a, ka riki biyayya ga Ubangiji a matsayin tafarkinka. Ka ɗauki yi wa Allah da'a shine hanyarka, ita ce tafarkinka. In kai wannan a rayuwa, tajidil fawza bil jinan, wallahi zaka samu rabautuwa da aljanna, wa tanju, kuma ka kuɓuta daga wuta da azabar Allah. Waturkil ithma wal fawahisha turra, kabar sabo, kabar alfasha turran gaba ɗaya, da ƙarami da babba da mai daɗi da mara daɗi, duk ka bar shi. In kai haka, yu'tika Allahu ma tarumu, wallahi Allah zai baka abin da kake buƙata, wa tarju, Allah zai baka abin da kake fata a duniya da lahira. Wa sami'a wa huwa hadathun yafi', ya fara ɗaukan karatun hadisi wa huwa hadath, tun yana yaro, yafi' matashi, ɗan matashi madaidaici, shi da yafi. A ina ya ji? Aba Muslim al-Kujji, a wurin malaminsa da ake kira Abu Muslim al-Kujji, allazi faqa muhaddisi asarihi, wanda wannan malam Abu Muslim ya tsere wa malaman zamaninsa. In ana kiran malamai to shine a gaba. Wa aqarra lahu bil imama was sadara abana'u dahrihi, abana'u dahrihi, mutanen zamaninsa, wa aqarra lahu bil imama, wallahi sun tabbatar masa da shugabanci, was sadara, da gabatuwa a cikin al'amura na ilimi da addini. Da haka shi malam Abul Hasan Abubakar fahassala fi sinnin mubakkira alhadith bil asanid al awali, tun yana wato shekarun farko farko, fahassala ya sami ilimi na hadisi, ya sami ilimi na mai alhadith bil asanid al awali, na hadisai da isnadodinsu maɗaukaka na ƙololuwa tun yana yaro. Wa tafarrada an aqranihi wa zawihi bi awsatil ma'ali, kuma yayi wa sa'anninsa, su ne aqran, yayi wa sa'anninsa fintinkau, wa zawaihi, da abokanai tsarekunsa, yayi musu fintinkau, wato a ainihin wato isnadai waɗanda suke matsakaitan ɗaukaka. Yace tasadda rijalun fil ma'ali li yudriku madaka wa ma adarakatu fatadh menene fatadhabdhabu wa rumta alladhi ramu fa adlalta sa'bahu wa ramu alladhi adlalta minhu fa as'abu. Wato wannan kamar wani kirari ake Musa shi Malam Abubakar wato al'ajurri. Aka ce tasadda rijalun, akwai wasu mutane waɗanda suka yi gaban gaban gaba, wato suka yi ƙoƙari fil ma'ali su ainihin wato samu ɗaukaka ta fuskar isnadi, liyudriku madaka, wai don su kamo matsayinka, wa ma adarakat wa ma menene wa ma adaraktahu, amma ba su riska ba, fatadhabdhabu, sai suka zama kawai suna ta zigza, la ilaha ula'i, su ba su je sama ba, su ba su sauko ƙasa ba, su ba su zama jemage ba, su ba su zama dabba ba, su ba su zama jemage ba, ko in ce su ba su zama mutum ba. Warumtan ladhi ramu, kai Malam Abubakar ka nufi inda suka nufa, fa azalalta sa'abahu, duk wahalan da ake cin karo da shi, kai sai ka Allah ya horar maka da shi, ya zamanto wahalan nan ba komai ba ne. Waramul ladhi azlalta minhu, su ko da suka nufi abin da ka Allah ya hore maka, fa as'abu, sai suka wahala. Allahu akbar. Thumma sahiba ba'dahu a'immatan, bayan shi wannan malami wato Abu Muslim al-Kujji, Mala Abubakar al-Ajurri sahiba ba'dahu a'immatan, ya abuci manya-manyan malamai, tushaddu ilaihim rihalu, wanda ake ɗaura sirdi dan ayi tafiya a jejin ilimi a gurinsu, wa yuqsaduna, waɗanda ake nufatansu saboda iliminsu ya kai, min alqaumin ladhina yabtaguna fadlan min Allah, daga mutane waɗanda suke neman falala daga Allah, wa ridwana, da yardan Allah, wa yansuruna Allah wa rasula, wanda suke taimakon addinin Allah, suke taimakon manzan Allah, ulaika humus sadiqun. Falazama Ababakarin Ja'far bin Muhammad al-Firyabi. Malam Abubakar al-Ajurri ya lazimci wannan babban malami da ake kira da suna wato Ja'far bin Muhammad al-Firyabi, aw hadal huffazur rufa'a, ɗaya ɗaya a cikin mahaddatan hadisai maɗaukaka na wannan zamanin ya lazimce shi. Walam yaltafit bi himmatihi anhu ila bayada wala safra. Shi Malam Abubakar bai tsaya ya waiwayi bayda da safara ba. Ka san bayda? Azurfa da zinari. Ma'ana shi bai sa kanshi a neman kuɗi ba, karatun kawai ya sa kansa. Hatta wa'a sadruhu, har sai da ƙirjinsa ya cika, wa khazanat da fatiruhu ma ladaihi, takardunsa ya cika da abin da yake da shi na ilimi. Wa hamida inda iyabihi as-sura wal idlaj ilayhi, a yayin da zai koma ƙauyen su tunda ya tara ilimi, wato ya gode wa Allah tafiyan dare da tafiyan tsakar rana da yayi, ma'ana wahala bata tafi a banza ba. Wannan malami wa zahama bi rukubatayhi ulufal hadirina, ulufal hadirina, dubun dubata na mahalarta majalisin Abu Muhammad Yahya bin Sa'id Hami, wa zahama bi rukubatayhi, shi ma yayi gwagwarmaya wajen tsugunawa akan gwiwowinsa, ya zauna ya saurari ilimi. Shi sa kake ganin ilimi dai kai da Aisha da Allah ya ba da lada, ilimi ya riga ya gama tabarbarewa. Da ilimi a masallaci ake yi, a zauna a naɗa ƙafa a saurari malami. Ana nan aka cire ilimi daga masallaci aka mai da shi makaranta, ana shimfiɗa tabarma, aka shimfiɗa kafet, daga nan aka sa kujeru, ɗalibi a kujera, malam a kujera, wani ma ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Yes, ka ce mene aka raba kalla? Ban gane ba. Eh, ɗanka da ɗana kuma muna jiran su zama masu albarka a ilimi, tunda shi Allah na tsoron mu. Shi yasa kawai sai aka bar mu da kuri, aka bar mu da wahala, aka bar mu da ɗimuwa, aka bar mu da rigingimu. Wallahi ƴan uwa, tafiya ta yi nisa, mun saki layi, layin mun bashi can baya. So yanzu ba wai yanzu hanyoyin samun ilimi Allah ya sauƙaƙe, ya horar da shi, amma menene musiban? Albarka. To kaga shi wannan babban malami wa za hama bi rukubataihi, yayi gwagwarmaya da gwiwowinsa wurin tsugunawa, wurin lankwashe kafa. Suwa ulufal hadirin, dubun dubatan mahalarta majalisa Abi Muhammad, waɗanda suke halartar majalisan babban malamin nan Abu Muhammad Yahya bin Sa'id Hami janibar shar'i min alhadith, wato lauya masani ta ɓangaren shari'a, ta ɓangaren shari'a min alhadith almuftara, daga hadisan ƙarya. Eh, wannan malamin ƙwararre ne, duk wani hadisin ƙarya zai ƙwanƙwaso maka shi, zai tona maka asirinsa. So ya halarci wannan majalisin. Wazza'idi an sunna, mai baiwa sunnan annabi kariya, wa nasiriha nasran azizan mu'azzara, mai bawa sunna gudunmawa, gudunmawa babba mai ƙarfafawa. Hakan da ta sa wannan malami, wannan ɗalibi ya halarci majalisin wannan malami, ya ga ƙwazansa da hazaƙansa, faƙarrabahu minhu, sai ya jawo shi kusa, wa adanahu, ya matso da shi, wa amla alaihi fawaida, ya mai shifta, yana gaya masa wasu ilimin muka. Shi kuma Malam Abubakar al-Ajurri yana ta rubutawa, Lam yasbiquhu ilaiha siwahu. Cikin ɗaliban kaf ba wanda ya tsere masa ko ya kai shi, saboda daman a makaranta kana lura da hazaƙan ɗalibai, kana lura da kwaɗayin ɗalibai, kana ganin akwai wani ɗalibi mai baiwa wanda in ya samu kulawa ta musamman al'umma nan gaba za su ci gajiyarsa. To ya jawo Malam Abubakar ya ɗura masa abin da ya ɗura masa na ilimi. Wa ma bariha, Malam Abubakar al-Ajurri bai gushe ba, yartahilu fil amsari, yana ta tafiye-tafiye a cikin biranai, ya tulubul mazida, yana neman ƙari. To shi yasa in kaga ana ta rikici a gari, ilimi ne ya karanci. Wallahi na gaya maka yanzu 'yan kuri ne kawai suka yi yawa, saboda ka iya turanci, ka iya jan baki, kuma kana da kyamara. Da haka za ka sa kyamara ka zara ido, ka zagi uban kowa, ka jahiltar da malamin kowa, ka gaya wa kowa ba wanda ya sani sai kai. To shi Allah ba azalimi ba ne, yana da sunna. Allah baya gaggawa. In dai ba mutuwa kai ba, ana nan a cikin waɗanda suke binka suke ziga ka, za a tashi wasu, su kuma a duniya ba wanda za su wulaƙanta sai kai, saboda bashi ka ci. Wato babban musiba shine ikhlasi yayi karanci a zuciyar malamai. Malaman da wallahi ba duniya bace a gabansu, amma kaga malaman mu ne yanzu, kaga malaman nan, kaga malaman nan, billahi allazi sun fi kasan duniya, kwaɗayayyu, kuma ba sa ce alhamdulillah. Eh, ka bashi na wani, ya hada da nashin da na wani, kuma yayi fuska. Allah na tuba, ban so in faɗa ba, kar ku ce ina tona ma kanmu asiri. Kai kana ganin malami yana sadaka? A'a, ku faɗi gaskiya. Wallahi ba ina faɗan wannan maganan dan cin mutunci ba ne. Yawwa, kai kana ganin malamai suna sadaka? Zai zazzare ido, duk ayoyin nan fa da zai ruwansu na shiga aljanna, ku ne masu shiga, ku zai tura. E, ku tara ya zare. To amma wani lokaci har da laifinku tsakani da Allah. Yanzu zaka ga malamanku suna bin 'yan siyasa, ce malam wani kwaɗaye ya zubar da mutuncinsa. To ku me kuka yi na ku kare mutuncin malamin? Ko shakka babu, a wani yanayi ba daidai ba ne malami don yana malami ya zama bai da sana'a yi. Ba daidai ba ne, saboda duk malamin da bai da abin da ya dogara to zai yi ƙarya, zai murɗa wuyan aya da ƙarfin tsiya, zai ga jahannama, zai ga aljanna, zai zaɓi jahannama don buƙatarsa ta biya. Wannan shine musibar da muke ciki. Shi yasa kake gani kawai kawai ƙware sama ce take dukan ta ƙasa. Kai ba ga abin da malaman mu suka yi ba, musulun musulun ticket kawai suka zo suka ɓata mana lokaci. Sai ka ce idan an zaɓi Bago ko Tinubu, kiran sallah za su yi a masallaci ko limanci. Ba sa wakiltar musulunci. Kawai malamai suka raɗo rawani suka zo suka dinga zara ido, wasu ma na ƙoƙarin kafirta ƴan uwansu musulmai akan wannan mushen siyasar. Kuma ka sa abin takaici, duk suka gama naɗe-naɗen, gaya min daga sama har ƙasa wani malami aka ba ofishin minista ko kwamishina? Wace ƙungiya aka ce an ware mata kujeran kwamishina kaza ko ɗariƙa kaza, ko kawo waye aka wa? To amma matsalar shine an ba da 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, masu babban makogoro, masu dobul salensa, na ganin kila sun samu miliyoyi. To shi yasa kake gani har yanzu akwai wani malami shi a haukace yake, na ce kana da gaskiya, sadakallahu azim. Eh, yana da gaskiya, da gaskiya yake yi. Sun iya tashi su je Nijar, amma ga mutanensu a gari ana kashewa, ana talautawa, ana wulakantawa, ana kuntata musu. Ku da kuka ci a yi shi, yanzu ne ba ku da kofan da za ku gan shi, ku je ku gan shi one on one, ku gaya masa gaskiya tsakani da Allah. Wani irin rayuwa ne wannan? Shi yasa sai baki ya ci, ido yake jin kunya. Kuma wallahi duk malamin da bai dogara da kansa ba dole ya zama kaskantacce. Kuma tun kana faɗa ana yadda, akwai randa in ka faɗa wallahi sai wani ya miƙe ya ce ƙarya kake yi. Allah kyauta. Yace Wa ma bariha yartahilu fil amsari yatlubu al mazida hatta hawa min al hadithi wal athari fawqa ma yurid. Wallahi bai gushe yana ta tafiye-tafiye cikin biranai yana neman ƙari na ilimi, hatta hawa min al hadith, sai da ya tara hadisai wal athar da asarai fawqa ma yurid, sama ma da buƙatarsa. Wa lisanu halihi yaqul, kaman harshen zuciyarsa abin da yake cewa, wa mali halatun arju baqaha siwa menene akwai abin da ya share. A'o, na gane, huwa tashmir ne wannan cycle din ko ya'un ne. Wa mali halatun arju baqaha siwa tashmir fi talab al ma'ali, nazartu falam ajid shay'an bi'aini min ad-dunya yazidu ala khilali. Yace wa mali halatun, ni banda wani yanayi arju baqaha da nake buri nake fatan a ce wannan abin ya wanzu, wallahi suwa tashmir, in banda zage dantse. Me zage dantse? Alhaji Ibrahim, me zage dantse? Eh, da ne aka da nuna ba ka ji shi. Hausawan Gwarawa da Hausawan Kamuku duk suna da anan gurin. Eh, ni ba fassara ba ne, me zage dantse? A zage dantse, me kalmar? A kuna fassara min ne, me shi? Shine abin da wancan ya fa aka ce zage dantse, shine kai haka ka nade hannun riga, shine at-tashmir. To in za mu fassara ma'anarsa shine sai mu ce jajircewa. Oh Allah, maƙwabtaka da Nufawa da Gwarawa, wallahi Hausa ya kama gabansa. Allah ya ji kanku. Mu dai ba mu saki namu ba tukuna. Siwa tashmir, in banda zage dantse da jajircewa fi talabil ma'ali, wajen neman duk wani abin da zai zama ɗaukaka ta. Nazartu, na zauna na yi nazari, na duba, na hanga, falam ajid shay'an bi aini, wallahi ba abin da na gani da idanuwa na mina duniya, in dai abin da ya shafi duniya ne, yazidu ala khilali, da ya wuce irin in keɓe kaina, in keɓe kaina in yi abin da ya shafe ni. Aha, ina ne gaban? Aqama Mala Abubakar ya zauna wa haddasa bi Baghdad, ya ci gaba da karantar da ilimin hadisi a garin Baghdad qabala sanati 330, wato tun gabanin shekara ta 330 ba'da al-hijra. Wa qad sa'ala Allah, malan ya roki Allah an yarzuqahu al-iqama biha sana, cewa Allah yayi mai arziki ya zauna tsawon shekara guda yana karantar da hadisi a garin Makka. Dan da ya gama ilimi sai ya koma Makka, sai ya roki Allah, Allah ya kaddara mai ya rayu ko da shekara ɗaya. Dan da ya je Makka sai garin ya bashi sha'awa, sai ya so garin, sai ce Allah ka sa in yi shekara ɗaya. Ka san me Allah ya mai? Fa qama bi Makka mujawiran 30 aman, sai ya zauna a Makka shekara 30, nan ya rayu nan ya mutu. Hatta kanar wafatuhu biha, har rasuwarsa ta kasance a Makka. Sara shaykhaha, ya zama babban malamin garin Makka, wa mufidu hujjajiha wal qanitina, shine mai ilmantar da alhazai in an je aikin haji, wal qanitina da mazauna garin Makka. Ala khuluqin araqin minan nasib, akan wasu halayya da ɗabi'u wanda ya fi iskan safe ko sanyin safe taushi. Halayyansa ya fi, ka san da safe bayan sallah asuba akwai wani, ko lokacin zafi ne, za ga yanayi ya canza, shi ake kira annasim. To shi Malam Abubakar wato ya zauna ya yi aikin hidimta wa alhazai da mazauna gari da almajiran ilimi da kyawawan ɗabi'u a raƙa minan nasimi, wanda ya fi sanyin safe taushi. Wa muhayya ta'arifu fihi nadratun na'im, sannan da ainihin ɗabi'a Wanda tafi wato ni'ima daɗi. Wagadat majalisuhu bi kubara'i ahli ilmi, har aka wayi gari majalisarsa ta tattara manya-manyan masana, sabahan mushrikan, wato a kowace safiya wanda take mai kyalli ko mai haske. Wa amsat awqatuhu ghaithan, lokutansa gaba ɗaya ya zama kamar ruwan sama. Bil khairati mughdiqa, wanda yake kwararo alkhairai, to shi yana kwararo alkhairai na ilimi. Wa azaha arija sana'ihi miskan layali, sannan arija sana'ihi, wato ambato na yabo da ake mai, ya zama ya wato ya ɗaiɗaita, ya bazu kamar miskun laili, wato ƙamshin turaren dare, wa kafuru saba, kaman ƙanshin kafur ɗin safe. Ma'ana haka ake jin labarinsa a gari. Wa khajala inda zikrihi kullu munazirin mu'anidin, duk wani mai gardama, duk wani mai taurin kai, wa khajala inda zikrihi, wallahi yakan ji kunyan kansa in aka kira Malam Abubakar al-Ajurri. Wa kabashin natta, duk wani rago mai tunkuri, kasan akwai malamai masu gardama, masu musu, shi baya neman ilimi, a'a, neman ina za a yi gardama, neman ina za a yi ƙure, neman ina za a gano kurakuran malami. To duk malami mai irin wannan ɗabi'an a gaban Malam Abubakar faɗuwa iki. Wa wadaha burhanu ahli sunna, shine ya bayyana ya shahara hujja ta malaman sunna. Wato uwiza min alwaswasil khannas, ya nemi tsarin Allah daga shedan mai sanya waswasi mai buya. Wa nada lisanul haqq murru ababakarin falyummun nas. Wato wannan an yi isti'arar magana ne, irin maganan da Annabi sallama ya ce a umarci Abubakar ya yi wa mutane limanci. To kamar haka a umarci Malam Abubakar Ajurri ya zama jagora, saboda me? Baya tsoron faɗin gaskiya don zargin mai zargi, kuma mutum ne mai tsoron Allah, mai gudun duniya. Wa kana mauliduhu sana, wato haihuwarsa ta kasance ne hijirar Annabi sallallahu alaihi da shekara 280 daidai, bi Baghdad, a garin Baghdad. Wakila sana, wasu ka ce a shekara ta 264 aka haife shi. Shuyukhuhu, malaman da ya karatu a gaban su. Man tatabba'a mu'allafata, duk mutumin da ya bibici ainihin wato littattafansa, yara anna lahu mashayikha kafirun, zai ga malamin yana da malamai masu tarin yawa, kama zakarahu ghairu wahid min al-mu'arrikhin, kamar yadda ba mutum ɗaya ba cikin masana tarihi suka faɗa. Wa min shuyukhihi, daga cikin malamansa za a gaya mana kaɗan, akwai Abu Muslim al-Kujji ko al-Kushi, wanda asalin sunansa shine Ibrahim bin Abdullah, ya mutu hijira na da shekara 292. Sannan akwai Ahmad bin Umar bin Musa bin Zanjawaihi Abul Abbas al-Qattan, wanda shi kuma ya rasu hijira na da shekara 304. Akwai Abu Shu'aib al-Haddani, akwai Khalaf bin Amru al-Ukbari, akwai Abu Khalifa al-Fadl bin Hubab ko Hibab, akwai Al-Mufaddal bin Hibab al-Jundi Abu Sa'id al-Hafiz, shi ma ya rasu hijira na da shekara 308. Akwai Harun bin Yusuf bin Ziyad, akwai Qasim bin Zakariya al-Mitraz al-Baghdadi, wanda ya rasu hijira na da shekara 305. Akwai Abubakar bin Abi Dawud Abdullahi bin Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, wato ɗalibin Imam Abu Dawud mai suna da Abi Dawud. To Malam Abubakar Ajuri yana ɗaya daga cikin ɗalibansa, wanda Malam Abu Dawud ya rasu hijira da shekara 316. Akwai kuma Ahmad bin Yahaya al-Hulwani, sai Ja'far bin Muhammad bin Al-Hasan Abubakar Al-Firyabi, thumma At-Turki, wato malamin ɗan Turkiya ne, ɗan Toki yanzu a yanzu da ake kira, wanda shi kuma wanda malami ya rasu hijira na da shekara 301. Malam ya ce wa ghairuhum khalqun kathir, da wasun su ma mutane da yawa. Minhum, daga ciki akwai Abdullahi ibn Abbas At-Tayalisi, akwai Hamid bin Shu'aib Al-Balkhi, akwai Ahmad bin Sahal Al-Ashnani ko Al-Ushnani Al-Muqri, Wa man nazara fi kutubil Imam al-Ajurri, to kuma haka duk mutumin da ya zauna ya karanta ko ya duba littattafan shi Malam Abubakar al-Ajurri, musamman wannan littafi mai suna Ash-Shari'a wa Tahrimun Nardi, yana da wani littafi mai suna Ash-Shari'a wa Tahrimun Nardi wa Shataranj wal Malahi, wato littafi ne da ya rubuta akan haramcin lido da karta da caca. Yace to duk wanda ya karanta littafin nan, waqafa ala jammin ghafir ghairu haula, to zaka tarar da malamai da yawa ba wa'annan ma da aka faɗe su ba. Talamizuhu, ɗalibansa shi kuma, najidu bi tatabbu'il masadir tarihiyya, wajen bibiyan manya-manyan littattafai da aka rubuta na tarihi za mu tarar anna lahul kathir min at-talamid, yana da ɗalibai da yawa minhu, amma ga kaɗan daga ciki. Akwai Abu Nu'aym Ahmad bin Abdullah al-Hafiz al-Asbahani, sahibu al-Hilya, Hilyatul Awliya, littafi ne mai kyau, babban malami ne malam mai Hilyatul Awliya, to ɗalibin Malam Abubakar al-Ajurri ne. Akwai Muhammad bin al-Husayn bin al-Mufaddal al-Qattan, akwai Abul Hasan al-Hammami, akwai Abdurrahman bin Umar an-Nahas, akwai Ali bin Ahmad al-Muqri, akwai Muhammad bin Umar al-Ukbari, akwai Abul Husayn Ali bin Muhammad bin Abdullah bin Bashran, akwai Abul Qasim Abdul Malik bin Muhammad bin Abdullah bin Bashran al-Baghdadi, wanda shi kuma ya rasu hijira na da shekara nawa? 403 ko? 403. Wa qad zakara al-Imam az-Zahabi, Malam Zahabi ya ambaci wani bayani fi Tazkiratul Huffaz, a littafinsa mai suna Tazkiratul Huffaz, wa dhalika fi safhati sadisa wa 30 ba'da al-mi'a at-tasi'a, wato ya kawo a cikin littafin Tazkiratul Huffaz a shafi na 36, 336. An gane ko? Annahu ruwiya anhu khalqun kathirun fi Makkatal Mukarrama, akwai malamai da yawa waɗanda suka rawaici ilimi a wurin Malam Abubakar a garin Makka, min al-hujjaji wal maghariba, cikin alhazai masu zuwa aikin haji da 'yan Maghrib, shine garin Maroko ɗin nan. An gane ko? Makanatuhu al-ilmiya wa musannafatihi, matsayinsa a ilimi da littattafan da ya wallafa. Ittafaqa al-mu'arrikhuna ala imamatihi fil fiqh wal hadisi, duk malaman tarihi ba su saba ba, sun yi ittifaki cewa Malam Abubakar malami ne babba a fikihu da hadisi, ma'a salahihi, tare da kasancewar shi mutumin kirki ne, wa wara'ihi, mutum ne mai tsantseni, wa zuhudihi, mutum ne mai zuhudi. Qala az-Zahabi, Imam Zahabi da ya zo tarjuma sai ya ce al-Imam al-Muhaddith al-Qudwa, Malam Abubakar imami ne, muhaddisi ne, abun koyi, Shaykhul Haram Sharif, malamin Ka'aba, kana saduqan khayran, mutum ne da Allah ya zuba masa gaskiya a harshe kuma mai san alkhairi, abidan, mai ibada, sahibu sunna wattiba, mabiyin sunna, su ne masu karya hancin bid'a, ba sa shiri da bid'a. To kaji ko Ahlus sunna kana da magabata a shi. Wa qala fil ulu, ya faɗa cikin littafin al-ulu, kana al-Ajurri athariyan hasanat tasani, mutum ne mazanjiye mai bin hadisi, in dai magana ya tabbata annabi ya ce ko annabi ya hana, to yana gaba. Sannan kuma mai kyakkyawan wallafa, in ka ga littafinsa zaka so ka karanta. Wa qala Suyuti, malam Suyuti shi kuma ya ce kana aliman amilan, masani ga aiki da ilimin, sahibu sunna, ma'abucin sunnar annabi, dayyinan fiqa, mai addini amintacce. Qala Ibn al-Muflih al-Hanbali, malam Ibn al-Muflih al-Hanbali ya ce kana min al-fuqaha'i wal kibar, yana cikin masana fikihu, malaman fikihu na gaske kuma manya manyan. Wa qala Yaqutu, Yaqutu ya ce kana fiqa, malami ne amintacce, sannafa tasanifa kafira, ya wallafa littattafai masu yawa, haddatha bi Baghdad, ya ilmantar da hadisi a garin Baghdad, thumma intaqala ila Makka, daga Baghdad sai ya ciratu ya koma Makka, fasakanaha ila ammata, a Makka ya ci gaba da rayuwa har mutuwa ta same shi. Wa qala an-Nadim al-Faqih, cewa Imamu Abubakar masanin fikihu ne, ahadus salihin al-ubbad, ɗaya daga cikin mutanen kirki masu ibada, kana muqiman bi Makka, wato mazauni ne a garin Makka.
Wai haƙuri, karatun bai da yawa. Ai sai mun kare za mu tashi. Tun da safe ina gurin muhadara, ha kawai suka zo ka ɗaga ni. Ai tun da na haƙura da gajiya ta, kai ma ka haƙura da taka. Kawai. Mazhabuhu, to shi wanda mazhaba yayi, malikiya ko shafi'iya ko hanbaliya ko zahiriya ko Dawuda ko wacece? Mazhabuhu kana salafiyan athariya. Salafi ne mai bin tafarkin mazan jiya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da almajiransu, athariya mai bin hadisan Annabi, muhariban litta'assubil mazhabi, mai fada ne da zafin kai na mazhaba, ta yadda in ba abu mazhaba ka ba to kowa bai daidai ba. Wa hadha shay'un jali, wannan abu ne a fili, wadihun, a fayyace, fi kutubi, cikin littattafansa in kana karantawa. Wa qad tanaza'a al mu'arrikhuna, malaman tarihi sun dan ja, ala ayi mazhabin tafaqaha, to karatunsa na fiqhu a wace mazhaba yayi. Faminhum man yaqulu annahu tafaqaha ala madhhabi Shafi'i. Cikin malaman tarihi akwai wanda suke cewa fiqhunsa na Shafi'iyya ne. Unzur al-Wafayat libnu Khallikan, kaje ka duba littafin al-Wafayat. Shi malam Khallikan rubutu ne kawai akan malamai, tarihin date din mutuwarsu, wane ya mutu ran kaza ga watan kaza a shekara ta kaza. Haka yi al-Wafayat littafi ne wanda ya tara malaman musulunci. Sannan ka duba wa tabaqatu Shafi'iyya. Wa minhum man yaqul, cikin malaman tarihi akwai wanda suke cewa annahu tafaqqaha ala madhhabi Ahmad bin Hanbal, yayi ilimin fiqh sa ne akan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal. Unzur tabaqatu al-Hanabila wa Shadharat adh-Dhahab, duk littattafai ne na mazhabin Hanabila. To koma dai menene, mu dai malamin fiqh ne. To kuma ba malamin fiqh ba ne wanda yake muqalladi, yawa dan bi zalla, a'a, mutum ne wanda yake da fikihu, wanda a fikihunsa ma ya kai a ce yana da tashi mazhaba din. Musannafatu, littattafansa, ga littattafansa, yana da al-arba'ina fil hadith, kamar yadda muke da arba'ina Nawawi ko, to shi ma yana da arba'ina fil hadith. Sannan lahu nuskhatun makhtuta, yana da littafi wanda ya ce, kun ga rubutun makhtut, in aka ce makhtut ku kalli nan, wannan rubutun shi ake kira makhtut. Sai ka je gaban malamai an zauna an karantar da kai, ba ka ba abin da zaka gane. Wannan rubutun fa shine a nan fa, wala shine wannan, amma sai ka je, ilimi ne mai zaman kansa da ake koyarwa. To yana da littattafai wanda suke a irin wannan rubutun zube din wanda ba a buga su ba, fil maktaba az-zahiriyya, a library na az-zahiriyya. Sannan walahu nuskhatun ukhra qita'atun minha fil majmu'. Sannan akwai fihras al-maktaba az-zahiriyya. Wa zakarahu al-hafiz az-zahabi fi tadhkirat al-huffaz. Malam Zahabi ya ambato wannan bayani a cikin littafin sa Tadhkiratu al-Huffaz, ga nan ma ya ba mu. Sannan wattaj as-Subki fi tabaqat ash-Shafi'iyya. Sannan akwai akhbaru Umar bin Abdul Aziz, din littattafan sa ne. Sannan makhtutun bil maktaba az-zahiriyya bi Dimashq, raqam al-majmu'. In ka je cikin labirarin ga lamba an baka a gurin, zaka iya ganin littafin. Walahu sura fi maktabatul jami'a al-islamiyya da take Madina, da fihras makhtut az-zahiriyya. Sannan yana da littafi akhlaqu hamalatul Qur'an, akhlaqu hamalatul Qur'an, wato ɗabi'un mahaddata Qur'ani. In kai mahaddacin Qur'ani ne, to me ɗabi'arka, me halinka? Zakarahu Ibnu Khair al-Ashbili min fihras ma rawahu an shaykhihi. Sannan yana da littafi ahkamun nisa, hukunce hukuncen mata, kawai ya rubutu akai. Zakarahu Ibnu Nadim fi al-Fihrist. Sannan na biyar yana da akhlaqul ulama, littafi mai suna ɗabi'un malamai. Wa qad tubi'a hadha al-kitab tab'ataini, so biyu aka buga littafin. A tab'atul ula bil Qahira a shekara ta 1931, sai a taba'a athaniya bi tabi'in Nasr al-haditha bil Riyad, nashar wa tawzi' إدارة البحوث العلمية والإفتاء بتحقيق الشيخ إسماعيل الأنصاري. To ba gashi za mu je shafin ƙarshe ba. A kaka da mu sauri kuke yi, ba wanda zai ci tuwon matansa yau sai an gama karatu. At-tasdiqu bin nazar ila Allah azza wa jalla wa ma adda li awliya, na shida kenan. Wato gaskata ganin Allah ranar tashin kiyama, da gaske za a ga Allah, da irin tanadin da Allah ya wa masoyansa, Allah ya sa muna ciki. Shi ma makhtut, walahu nuskhatani fil maktaba az-zahiriyya.
Sannan ku sauko na bakwai, a shari'a. Tubi a hadha kitab fil Qahira, a Qahira aka buga wannan littafi, ga shekara ya bayar, wanda bi tahqiqi ash-Sheikh Muhammad Hamidu al menene al-Faqi, wato wanda Malam Muhammad Hamid al-Faqi ya ainihin wato yi tahqiqi, wa adat taba'ahu marratan ukhra, an sake kuma buga littafin a ƙarshe Daru al-Kutub al-Ilmiya bi Beirut. Sai littafin sa na takwas yana da al-Ghuraba min al-Mu'minin, baki a mu'minai. E zamani zai zo da sallarka da imaninka da gemunka da tauhidinka, kai zaka zama sabo abin kallo a cikin mutane. Allahu akbar. Fi wasfi halihim, game da halin muminai, wa wajibul muslim fi ri'ayatihim, da kuma abin da ya zama wajibi akan musulmi game da kulawa da su. Shi ma makhtut fi zahiriya. Sai Adabun Nufus, shine littafin mu wannan. Littafin mu ya fito. Makhtut, shi ma makhtut ne, walau nuskha fi maktaba adh-dhahiriyya, ga rakamin in ka je library zaka gani, wa ghayriha min al-kutub al-ukhra an-nafi'a. Walahu al-adid min al-musannafat al-ukhra, kai yana da ma dai wasu wallafe-wallafe da yawa daban. Mina daga ciki akwai an-nasiha, wa yanqulu anha Ibnu Muflih sahib al-furu' fi al-furu', wanda malam Ibn Muflih ya nakalto ta, wato ikhtiyaratin hasana, walahu ath-thamanin. Sannan akwai adabul ulama, yana da littafi mai suna Adabul Ulama. Akwai Mas'alatu at-Ta'ifina, akwai at-Tahajjud, akwai Fardul Ilmi, akwai Sifatu Qabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba kuna da sifatu salati ba, da sifatu saumi, da sifatul wudu, to ga sifatul qabari, ko ba haka ba? Yawa. Wa Muktasarul Fiqh, wa Tahrimun Nardi, wa Shataranaj, wa Dhammu al-Liwat, wa dhakara ba'd al-mu'arrikhina anna mu'allafatahu tazidu an hadhihi allati dhakartu bi kathir. Wasu malamai suka ce littattafansa fa yafi wannan da na faɗa yawa matuƙa. So abu na ƙarshe, tarihu wafatihi, date ɗin rasuwan malam. Ittafaqa al-mu'arrikhuna ala wafatil Imam al-Ajurri. Malaman tarihi ba su yi saɓani akan date ɗin da Malam Abubakar al-Ajurri ya rasu ba, cewa ya rasu ne fi sana 360, hijira na da shekara 360 cif cif. An haife shi hijira na da shekara 280, ko muka faɗa a can farko da 80, wasu kuma suka ce da 64. To kuma ya mutu hijira na da shekara 360. Shekara nawa ya a duniya? 80 da wani abu. Ya rasu a Makka al-Mukarrama. Wa naqala at-Taqiyu al-Fasi, Malam Taqiyu al-Fasi ya naƙalto min al-Uqd al-Thamin, a cikin littafin al-Uqd al-Thamin, an al-Allama Ibn Rashid, daga babban malami Ibn Rashid, annahu qala fi rihlatihi, shi malam Ajuri ya faɗa a tafiye-tafiyensa ya ce: qara'atu bi khatt shaykhina al-Khatib as-Salih Abi Abdullah ibn Salih, na karanta da rubutun malaminmu al-Khatib as-Salih Abi Abdullah ibn Salih, ma nassahu, ga abin da ya nassanta, annahu wajada bi khatt Abi Ja'far, shi ma ya samu da rubutun malam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Maimun at-Tayaliti, ma nassuhu, ga nasa abin da ya ce, cewa sa'alna Abul Fadl, muka tambayi malam Abul Fadl mai suna Muhammad bin Ahmad Azzaz, Muhammad bin Ahmad Azzaz, mata tuwfiya al-Ajurri, wa yaushe malam Ajurri ya rasu ne? Qala, ya ce tuwfiya rahimahullahu ta'ala yawm al-juma'a, Allah ya karɓi rayuwarsa ranar Juma'a, awwala yawmi Muharram, ɗaya ga watan Muharram, ran da Muharram ta kama Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 360, bi Makkatal Mukarrama, a garin Makka mai alfarma mai daraja, wa dufina fiha, kuma a garin Makka aka binne shi. Wa kana qad balaga min al-umr 96 sana. To ya shaɓa da lissafin ku, ya kai kusan shekara kenan 96 aw nawiha. Qala wa kana yaɗu kathira, an ce yawan addu'an da yake shine Allah tabalughu sana 60, Allah ya sa kare kai shekara ta 60 ta same shi. Eh, baya so ya wuce. Ka san ai da ka kai shekara 60 ka shiga arzalul umuri. Shi ko annabi neman tsarin Allah yake da arzalul umuri, kai ko so kake ka rayu.
Ka kai matsayin da za a ce gishiri bai da amfani, siga bai da amfani, kar ka ci kaza in ma ya kama ka ci sai an bara fata, kar ka ci jan nama. Wannan wani irin fitina ne. Wani musiban ma a ce wai kar ka kwanta a gado mai laushi. Ni na san wani dan bala'in da gadon shi ruwan zafi ne, in ya kwanta sai a kunna, wallahi ruwan zafi ne, kasan sai ya dinga tafarfasa shi. Wato tun daga duniya kenan ya girba abin da ya shuka. Allah ya kyauta. Fama madha min awwal yawmin min as-sana, wato shekaran na shiga kwana ɗaya bai shuɗe ba illa sa'a face sa'a ɗaya hatta tuwfi rahimahullahu ta'ala, har Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan shine a takaicen takaicewa tarjama ta Malam Abubakar Ajiyan baka ne? Zaka biya. To shikenan. So ƴan uwa nan za mu tsaya. Sati mai zuwa da mun zo kawai za mu shiga adabin nufus. Kuma karatu ne za mu yi na natsuwa, kamar faɗa za mu yi wa kanmu. Ka yi ƙoƙari ka gyara tun ba a gyara maka ba. Wannan rayuwa da kake gani arziki ne, dama Allah ya baka ya bani. Wani daidai wannan lokacin da muke magana aka zare ransa aka ce fita, ni aka banni, kai aka baka. Wani ya kwanta bai tashi ba, wani ya kwanta sai an daga, kai ko ka kwanta ka daga. Kuma wannan ubangijin kake wa butulci? Wannan ubangijin ne yake cewa a ce da kai hayya ala sala, ka ce sai ka gama buƙatar ka? Wannan ubangijin ne ya sa maka lokacin sallah da asubahi ka ce ba za ka iya fita ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato musulmai suna bukatan a yi musu allura a zuciyarsu, wallahi za ta farfado. In ta farfado to in ka dora ta a seti, yi ƙoƙari kai ta tarbiyyanta, kai ta binta, kai ta binta, kai ta binta. Wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya sake wa zuciyarsa akala, duk wanda ya sake mata sitiyari, wallahi sai ta yi kuli-kulin rakiya ba ta kubura ba, da kai sai ta kai ka ta baro. Tun da kaga Ubangiji ya kira ta da annafsul ammara, annafsul lawama, ta kai ka ta baro, ita ta rada maka, tunda ba ta da kafa ba ta da hannu, kai ne mai kafa, sai kenan sai su haɗa baki, sai ka je ka biya mata buƙata, sai kuma ka dawo ka dinga cewa, tana cewa me yasa kai kaza? Sai gaskiya fa ban kyauta ba. Yanzu ka ɗauki duk mai zina, wallahi sai yayi bayan yayi zina yake ciza yatsa, amma kafin ya zina idon sa rufewa yake. Ka ɗauki ɓarawo, kafin yayi satan sanda take kitsa masa, sai bayan yayi satan yake da dama, sai idan an riga an yi stamp baki akan zuciyarsa. Saboda zuciya da kake gani, gwargwadon yadda kake sabo, gwargwadon yadda take baki, za ta dinga baki ne kaɗan kaɗan. Kai ba ka gani ai, tana baki kaɗan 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 kaɗan, bakin na so na so, to sai ya zo ya mamaye ta. In ya mamaye ta, sai a yi mummunan abu ba ka jin kyama a ranka. To ka gama yau. Sai ka gama ce tsirara ko a jikinka. Ayan kaga mugu abu, subhanallah subhanallah, a to zuciyarka da saura tana aiki. Amma in za a zo a yi barna, ka kashe gilashi kwarkwatan idanka, ka karkata hula kana kallo kana dariya, wallahi zuciyar ta mutu. So wannan littafi ne mai tsadan gaske yan uwa. Abin da ya zuba a ciki, wallahi ina gaya muku, da ni mai karanta muku shi, da ku da kuke sauraro na, da wanda an sakuwa ke kai masa, wallahi in Allah zai mana arziki mai aiki kadai da shawarwarin malamin nan, wallahi za mu rabauta duniya da lahira. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya jama'a ku ya kuri, ba wanda zai tambaye ni tun da safe nake ta gwagwarmaya. Kai ba gana canza ba, kai ba gana yi baki baki ba. Yawwa. Eh? Sheki? Shekin annuri ko? Eh? Ka gani ɗazun kuma ka sake gani na yanzu. To kaga inda ni wali ne, Allah sai ce na baka aljanna. Ina baka ta ba za ka karɓa ba. Da yawa ku ya kuri insha Allah. Kuma daga ƙarshe gaskiya, wato ƴan uwana zauna na yi wani nazari, saboda kamar yadda na gaya muku, da rayuwa da mutuwa tsira ake. Kai amfani da damanka, yanzu ne nawa, yanzu ne naka. Allah na gaya maka in muka tashi a nan gurin ba lallai ba ne mu sake dawowa duka mu wani sati, wani ya tafi. To gaskiya fi sabilillahi, Ina buƙatan za mu sa karatun asubahi. Eh, za mu sa karatun asubahi. Amma ni matsala ta kawai, masallacin nan ba kwa nuna min gata. Kun ga karatun da nake naka, wallahi ni dan gata ne. Tun daga 1 2 3 kwata za a tuko mota ko a tuko mashin, ni ba da mota na nake zuwa, a kai ni a dawo da ni. Amma ni ina wata nisan duniya, ni ne zan zo. Da na yi hatsari da mota na, Malam Murtala yake wani barazana, ya zo da motar sai ya zo ya ɗauko ni, ya dawo da ni, ya ɗauko da ni, ya dawo da ni. Tun da ya ga tawa kafa ta dawo, ya watsar da ni. Sai dai akwai kira. Akwai kira, akwai kira. Ina alfahari da wannan kiran wallahi. So in Allah ya yarda, zan so mu samu wani littafi sai zama littafi na uku. So nake in ribaci lokaci na, kai ma ka ribaci lokacinka. Kuma duk wannan zaman da muke yi, mun je lahira a naka takaddan za a rubuta, ba a nawa ba. So in ka zo kanka kaiwa, in baka zo ba kanka kaiwa. Yawa kamar sallah ne, in ka yi sallah kanka kaiwa, in ka ki kanka kaiwa, in kai gaskiya kanka kaiwa, in ka ki kanka kaiwa, in kai zalunci kanka kaiwa, in kai alkhairi, duk abin da kai. Shi yasa Allah yake cewa man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. So kawai iya ruwafin da kai. So za mu yi amfani da wannan daman, amma insha Allah ina ganin ranar Talata idan Allah ya kaddara mana rayuwa, za mu yi ƙoƙari mu kammala karatun littafin La ilaha illallah, shi ma mu sallame shi. Sati na sama sai ya zama to za mu fara karatun sabon littafinmu. Za ku sha tauhidi in Allah ya yarda, za mu sha tauhidi in Allah ya yarda, za mu yi wa imaninmu gyaran kafiretu da setan hamma in Allah ya da duk wani karkata da guguba, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya fitar mana da shi a zuciyarmu. Ya Allah, dukkan wani lalacewa da ka sani yana zuciyarmu, ko kafirci ko fasikanci ko zalunci, mu ba mu sani ba, kai ka sani. Ya Allah Ubangiji, ka fitar mana da shi. Ya Allah Ubangiji, ka sa zuciyarmu game da ƴan uwanmu ya zama kaman farar takarda. Ya Allah, ka gafartawa magabatanmu. Ya Allah, ka sa aljanna ita ce makomanmu. Ya Allah, ka sa dukkanmu da muke nan ƴan aljanna. Ya Allah, na roƙi ka ran da za a je aljanna, Allah ka sa ni ne a gaba. Sai na shiga su shigo, sai na shiga su shigo. Ba za ku ce amin ba? Ai ban ce ba za ku ce a sai na shiga ku shigo. To wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.